نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun sanar da cewa akwai gagarumar lakca da za mu gabatar a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Taqwa. Kuma alhamdulillah lokacin yayi, kuma yanzu insha Allahu za mu gabatar da wannan lakca. A yau muna, ina jin 7 ne ko? 7 a ko 8 ne, 8 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1445, wanda shine daidai da 24, 24 ne ko? 24 ko 23? 24 ga watan 10, 2023 miladiya. Wanda in na? 23 ne ko? To 23 ga watan 10, 2023 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, akwai gagarumar lakca da za mu gabatar wacce take mai taken wato aibata manzo sallallahu alaihi wasallama ga cikin littattafan ɗariƙa ta Tijjaniya, wanda insha Allah muna da manya-manyan malamai waɗanda Allah ya sa suka ziyarce mu daga wurare daban-daban. Sai muka ga cewa babban gudunmawar da za mu yi muku mutanen Kano, mu gabatar muku da waɗannan malamai don su gabatar da wannan lakca. Idan da ‘yan uwa in ba su manta ba, wannan lakcoci sun gabata a baya, kusan mun yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, wanda muka sa musu taken tamu ba irin tasu bace. Sannan kuma a ƙarƙashin tamu ba irin tasu bace, muka ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato abin da muke so mu fito da shi, idan su sun yi lakca, sun yi ƙage, sun yi sharri, sun yi zage-zage, to bai kamata mutum ya shiga masallaci ɗakin Allah ya yi zage-zage, ya yi ƙage, ya yi sharri ga al'umma ba. Wannan duk bai dace ba. In dai ka shigo ɗakin Allah, abin da ake so ka yi, ko kai faɗakarwa ko kai wa'azi, duk abin da yake na alkhairi ne shi ya kamata ka yi. Shi yasa muke so mu nusar da al'umma, mu gaya mana cewa yana daga cikin wazifa ta masallaci shine gabatar da abubuwan da suka tabbata suka dace da shari'ar musulunci. Abubuwan da za mu faɗa a cikin lakcocin nan, kamar yadda muka ce takenmu shine wala yajrimannakum shan'anu qaumi, kada ƙiyayyarku da wasu mutane ta ja ku, ta fizge ku, ku yi musu adalci. Duk inda adalci yake ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. To wannan shine da babban abin da muke ƙoƙarin mu nusar da al'umma kuma mu gaya wa mutane. Sannan bayan haka mu yi ƙoƙari mu fito da wasu abubuwa waɗanda a yanzu kowa da yake rayuwa a wannan lokacin zai ga irin waɗannan abubuwan sun cika a kunnensa, sun cika a idanunsa, yana ganin yanda abubuwa na addinin musulunci aka mai da su, mutum ya yi abin da ya ga dama a addinin musulunci. Bayan addinin nan yana da inda ake ɗaukan masdari da ake ɗaukan wannan addini a wajensa, shine Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin fahimtar magabata na ƙwarai. To kaga akan haka sai muka ga cewa duk abin da muka ga wanda yake ba na adalci ba ne, ko kuma wanda muka ga ya saba wa shari'a, wajibi ne akan mu mu fito mu faɗakar da al'umma.
Mu gaya wa al'umma cewa wannan abun fa ya saba wa shari'a, wannan abun bai dace ba, ga abin da yake daidai. Idan ka faɗi abin da yake ba daidai ba, kuma wajibi ka fito ka faɗi abin da yake daidai. Shi yasa wannan tafiya, kamar yadda muka sani, muna yin ta ne a ƙarƙashin sautin tauhidi, wato muryar tauhidi, wanda ƙoƙarinmu shine mutane su fahimci makasad na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato makasad na halitta da Allah subhanahu wa ta'ala yi, kamar da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk wannan yana daga cikin abin da muke so mu faɗa wa mutane. Shi yasa ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai Malam Ɗanlami Ibn Kathir wanda ya zo daga garin Zaria, insha Allahu zai gabatar mana da karatu na farko, wanda daga bisani kuma akwai Sheikh Bashir Argungum, wanda ya zo kuma tun daga Sokoto, tun daga Kebbi ya gangaro, ya yi takanas ta Kano ya zo. Kaga alhamdulillahi muna da manya-manyan malamai waɗanda za su gabatar mana da wannan lakca, kuma insha Allahu duk abin da za su gabatar za su tabbatar mana da hujja da dalilai na ayoyi na hadisai wanda suka tabbata akan wannan. Insha Allahu za ku ji daga gare su. Za mu fara daga Malam Ibn Kathir, bi iznillahi ta'ala zai gabatar mana da lakca. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya kawo mu wannan masallaci na Masjidu Taqwa a wannan babban birni na garin Kano, a wannan masallaci tare da manya-manyan malamanmu da muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka. A farko an fara da ni ne, ɗaya daga cikin ƙaramin ɗalibinsu wanda zai zo ya yi wa malamansa sharan fage su su zo su gabatar da karatun, wadda muna tare da manya-manyan malamanmu, ga ainihin Malam Kake su Ramadan hafizahullahu ta'ala, wadda shi ne wanda ya gabatar, wadda yana daga cikin malamai waɗanda muke amfana da su a kullum,